Tsaftace muhalli yana daga cikin Musulunci wanda shari'a ta yi umarni da shi, addini ya yi umarni da shi, sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi umarni da haka. Tsaftace muhalli, kaɗan daga cikin ayoyi da suka yi bayani akwai wa thiyabaka fatahhir, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal akifina war rukka'i sujud. Tsarkake ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala a Musulunci saboda masu yawan taruwa su yi ibada, tsarkake shi daga gumaka, tsarkake shi da tsaftace shi daga dauɗa, tsarkake shi da tsaftace shi daga datti da ƙazanta, saboda waje ne da jama'a ke taruwa su yi ibada su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan ayan ya yi bayanin cewa a tsaftace tufafi, a tsaftace muhalli wajen sallah, a tsaftace tufafin da za a yi ibada da ita, sannan a tsaftace shi jiki na wanda zai ibada. Wato wannan yana nuna cewa ko ina so ana so a tsaftace shi, domin sallah takan iya kama mutum, wani harka na iya kama mutum, wanda a ko ina ana iya zama a yi sallah, a yi ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura." An sanya mun ƙasa da kowane muhalli wajen tsafta ne, tsafta da wajen tsarkaka, wanda duk wanda lokacin sallah ya masa ko ta ibada ta same shi, zai iya sallan shi a wannan wajen, ko da shimfiɗa ko babu shimfiɗa. To ashe idan aka bar muhalli ya gurɓace, ya ƙazamce, datti da ƙazamta a ko'ina, to babu shakka yin ibada da ganawa da Allah ma ba zai yi a wannan wajen ba. Sannan su ma jama'a ga lafiyansu barazana ce ga lafiyansu, kamar yadda malaman kula da muhalli suke yawan faɗakarwa. Galiban cututtuka da suke cutar da al'umma na gudawa da amai da zawo, galiban suna faruwa ne sakamakon rashin tsaftace muhalli. A shekarun baya, gwamnatin Shagari da gwamnatin soja, ba zan manta ba, muna da yara, akwai duba gari, mutane da ake naɗawa musamman su zo suna duba tsaftan gidaje, tsaftan muhalli, tsaftan wajen zagayawa, da tsaftan inda ake zuba shara. Duka da akwai duba gari musamman wanda gwamnati take naɗawa, wanda akan iya kama mutum ma a ci taransa. To wannan al'amarin farfaɗo da shi yana da kyau ƙwarai da gaske, a samu gari a tsaftace, wajen zuba bola a tsaftace, wajen zuba shara a tsaftace, da jama'a su kula da wannan su dawo da shi, saboda yana haifar da matsaloli na ɓarkewan annoba na cututtuka kala-kala. Jawo hankali da zan yi ga al'umma, kar su ga akwai tsafta a kamfani da aka ƙirƙiro na kula da tsafta da shara na muhalli, su kuma su ce za su zuba datti da ƙazanta a ko'ina da cewa ai ana sharewa. Ya kamata idan mutum ya tarar da waje a share, a tsaftace, to alal aƙalla in shi bai tsaftace ya share ba, to ya zamanto bai zuba shara ya ɓata a wannan wajen ba. Domin wannan yana daga cikin ɗabi'an mutanenmu, ko manyan titunan nan da ake sharewa na cikin birnin Kaduna, za ka ga mutum zai ci masara ya yadda totuwa, ya sayi abin saya ci ya ci, ya yi ƙasa da glass ɗin shi na mota, ya zuba a kan titi ya tafi da sunan ai akwai masu shara, akwai masu tsaftace. To wannan ba addini ba ne, wannan kuma ba umarni ba ne na addini, wannan ba tsafta ba ne. Addini ya yi umarni da tsaftace muhalli. Allah Ubangiji ya mana muwafaka.